Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon labari namu mai suna Jin Daɗin Rayuwa. Jin Daɗin Rayuwa kashi na farko. Madaidaicin gida ne mai ɗauke da ɗakuna biyar, ɗaya na Hajiya Baraka, ɗaya na Hajiya Halima. Su biyun amarya ne da uwar gida. Hajiya Baraka ita ce babba, yayin da Hajiya Halima ta kasance amarya. Sai kicin da kuma banɗaki da ke waje, kasancewa ba su da banɗaki a cikin ɗaki. Tsakar gida malale yake da siminti, haka ma cikin banɗakin nasu da kicin duka an malale shi da siminti. Sai ɗakin mai gida Alhaji Muktar. Dukansu sun je Makka sau ɗaya. Alhaji Muktar yana kasuwanci na sayar da kayan abinci, don babban shago ne da shi. A da ya yi tashen kuɗi sosai, don shi ne manaja na gidan mai ɗin wani amininsa da Allah ya masa rasuwa. Tun daga nan ya tattara 'yan kuɗaɗensa ya fara sana'ar sayar da kayan abinci. Tun yana saka a teburin anguwarsa har Allah ya albarkaci sana'ar tasa ya kama shago a kasuwa. Duk rabin shekara yana biyan kuɗi. Hajiya Baraka tana da yarinya guda ɗaya wacce asalin uwar gidansa ta rasu ta bari. Sunan yarinyar Zuhura. Tun tana bakin nono mahaifiyarta ta rasu. Haka yasa Hajiya Baraka ta shayar da ita cikin so da ƙauna, kasancewa sun yi zaman lafiya da mahaifiyar Zuhura. A halin yanzu Zuhura tana da shekara 18. Kyakkyawa ce ajin farko, sannan tana da manyan idanu tare da gashin ido wanda ya ƙara wa fuskar ta kyau. Fara ce amma ba cancan ba. Za mu iya kiranta da wankan tarwaɗa. Doguwa ce, tana da ƙiba mara muni, sannan tana da shape mai kyau. Ga ta da gashi sosai, sannan tana da girman na shanu masu shape ɗin mango. Hajiya Halima yarinyarta ita ma ɗaya ce, sai dai ba 'yar Alhaji Muktar ba ce. Ita mahaifinta daban ne, dan a bazawara Alhaji Muktar ya auri Hajiya Halima. Sunan 'yarta Shahida. A halin yanzu tana da shekara 19 a duniya, ita ma kyakkyawa ce, sannan fara ce tas kamar Balarabiya, sannan ba ta da jiki sosai kuma ba siririya ba ce can. Tana da na shanu amma ba manya ba sosai. Kullum Alhaji Muktar yana iya bakin ƙoƙarinsa na ganin ya kawo musu abin da za su sa a bakin salati. Da safe suna dama kunun koko, da rana kuma su yi shinkafa ko taliya ko makaroni da dai sauransu. Da daddare kuma suna yin tuwon masara kullum, miyar kawai suke sauya, yau su yi miyar kuka ko kuɓewa ko kuma miyar karkashi, dan ba su cika yin miyar taushe ko tuwon shinkafa ba. Tunda ya samu karayar arziki ce su yi haƙuri da inda suka samu rayuwa. A da kusan kullum sukan yi miyar dare da nama. Haka kawai ma idan ya tashi ya bushi iska yakan siyo musu ganda ko tsire. Yanzu haka shekara 3 kenan da faruwan abin. Nama ma sai sallah, duk da ya ɗan samu canji ba kamar da ba. Dr. Zain Karim ne zaune a cikin motarsa ƙirar Mercedes S-Class, yana driving cikin ƙwarewa, haɗaɗɗen matashi mai ji da kuɗi da kyau da kuma aji. Dr. Zain Karim fari ne amma ba can ba, yana da tsayi da faɗi, sannan yana da yawan tara suma a kansa. Sumar kansa sai sheƙi take, ga wani ƙamshi da take fitarwa. Baya yawan dariya ko da wani lokaci, a dake yake, ya fi yin murmushi, sannan yana da kyauta sosai kuma yana da tausayi. Shi ne shugaba a hospital ɗin da yake aiki a Abuja. Yana aiki da basirar da Ubangijinsa ya masa gurin ceton ɗaruruwan rayuka masu kamuwa da ciwon zuciya da kuma wanda ciwon yake musu barazana. Haka yasa ya samu muƙami sosai da kuma alkhairi daga gurin manyan mutane. Ta wani ɓangaren abokan aikinsa sun kawo masa farmaki har gida, sai dai ba sa samun nasara kasancewa akwai bodyguard masu tsaronsa ciki da waje. Ba shi da mata ko ɗaya, haɗaɗɗen matashi kenan mai tashi, yana da tankatsesen gida a Maitama Abuja, wanda aka bashi musamman saboda asibitin ba sa ƙaunar ya matsa ko ina. Wayarsa ce ta fara ringing, a hankali ya miƙa hannu ya ɗauko wayar, idanunsa yana kallon titi. Ji na yi ya ce, "My lovely mom, ya kike? I miss you wallahi." "Miss you too, my son." Ga Fara sai cewa take a kawo ta gurin brodanta. Na ce soon kana nan zuwa. Dan matsakaicin murmushi tare da shafa gashin bakinsa ya ce, "Haka ne kam, amma har yanzu akwai ayyuka a gabana. Daddy ya dawo ne?" Mommy ta ce, "Zain, Daddy kam ai sai mun gansa. Ka yi wa gidan ƙaura. Shi ma Daddy yana can yana aikinsa, bai dawo ba." Zain ya ce, "To shi kenan Mommy, ina driving ne, idan na tsaya za mu yi waya." Mom ta katse kiran, shi kuma ya mayar da hankalinsa sosai ga tuƙi. Rugar Juli da ke nan Abuja. Hajiya Baraka ce zaune a ɗakinta. Ya kasance babba, an shimfiɗa kafet wanda ya rufe duka filin ɗakin, daga gefe kuma madaidaicin TV ne na bango. Ga dukkan alama baya aiki, sai kujerun da suka kewaye falon. Hajiya Baraka tana zaune a ɗaya daga cikin kujerun. Zuhura kuma tana zaune can gefe, hannunta riƙe da reza tana yankan farce. "Zuhura, zo nan." Hajiya Baraka ta kira sunanta tare da yi mata nuni da gurin zama. Bayan Zuhura ta zauna, Hajiya Baraka ta dafa kafaɗarta cikin ƙasa da murya ta ce, "Idan an shiga sallan magariba Ki je gurin malam mai almajirai ki karɓo ruwan rubutu, ki ce masa in ji ni, kuma ki saka a hijabin ki, kar ki bari kowa ya gani kuma kar ki nuna wa kowa. Zuhura ta ce, to Umma, ba ki da lafiya ne? Umma ta ce, eh to ni dai kawai ki yi abin da na saka ki, bana neman wani dogon zance. Ana ƙwala kiran sallah Zuhura ta miƙe, sai da aka shiga sallah ta fita. Da fitarta ta samu malam ɗin yana zaune hannunsa riƙe da carbi. Yana ganin Zuhura ya ɗauko ta gora ya miƙa mata, ta karɓa ta juya ta koma ciki. Zuhura ta wuce ɗakin Umma da magani, babu kowa a tsakar gida. Umma na ganin ta har ta tayar da sallah ta sallama, tana daga tsaye kafin ta ce, ajiye min shi can gefe, idan kin ci tuwon dare kar ki sha ruwa da yawa, kin ji? Zuhura ta kaɗa mata kai ta fice ta je ta ɗauro alula ta zo ta tada kabbarar sallah. Bayan ta idar, Hajiya Halima suna kiranta da mama ta ƙwalla mata kira ta zo ta ɗaukar musu abinci. Zuhura ta miƙe bayan ta amsa ta ɗauki abinci ta kawo ɗaki. Tuwon masara ne miyar kuka. Umma ta ja dogon tsaki tare da cewa, Allah wadaran naka ya lalace. Zuhura, kin ga rayuwa ko? Ni fa ina zargin Halima tana da farar ƙafa don tunda Alhaji ya auro ta muka daina cin abu mai daɗi. Zuhura ta ce, Umma, komi na Allah ne. Talauci da arziki duk na Allah ne, sannan babu wani ɗan adam da ya isa ya yi ma wani abu idan ba da nufin Ubangiji ba. Kuma jarabawa ce, Ubangiji yana gwada imaninmu ne kawai. Dalla can rufe min baki. Shi yasa na ga akan malintarki kin yi baƙin jini, kin ƙi auruwa, babu wanda ya taɓa zuwa ya ce yana son ki. Umma ta yi magana cikin hasala. Zuhura ta yi shiru bayan ta janyo kwanon tuwon gabanta. Ta fara ci a hankali, har ga Allah miyar babu daɗi ko kaɗan. Ga ta tsilulu kamar an wanke kai. Haka nan ta dinga tura tuwon tana dangwalan miyar. Umma kam ko loma ɗaya bata kai bakinta ba, dan ba wani cin tuwo take ba. Ta sha kwana da yunwa. Baya ba su wani wadataccen kuɗin cefane daga bayan nan. Bayan Zuhura ta wanke hannunta ta dawo, Umma ta miƙa mata rubutun da ke cikin gora ta karɓa. Zuciyarta cike da tararrabin me Umma ta bata. Duk da ta san a iya tsawon zamanta da ta yi da Umma bata taɓa zangwamanta ba ko hararta, sannan babu abin da take nema ta rasa don Umma tana iya bakin ƙoƙarinta gurin ganin ta mata wasu abubuwa. Matsalar Umma kwaɗayi da hangen nesa. Shan rubutun ta yi kai tsaye tare da bismillah, tana ajiye gorar bayan ta gama sha. Umma ta ce ta shafa a fuskarta, ta shafa kamar inda Umma ta umarce ta. Zuhura, Umma ta kira sunanta. Na'am Umma. Zuhura ta amsa tana sauraron Umma. Umma ta ce, abin da nake so ki sani, ki ba wa duk wani wanda ya ce yana son ki dama ya dinga zuwa zance. Kina ji, kina gani sa'anninki za su yi aure ke kina gida. Ya kamata a ce a yanzu kina taimako na, kina ganin halin da nake ciki. Dan Allah Zuhura, kar ki dinga lolaƙanta mutane. Ke ba abin sha'awa ba ne? Ki ga kin fi kowa aji da ado? Ki duba ki ga duk yawancin kayanki sun sha ruwa, babu wani mai kyau wanda za ki fita biki ko wani taro. Don haka nake so ke ma ki fito kamar kowace mace. Kin ga Shahida, wannan ya zo wannan ya tafi. Wallahi haka samari suke mata layi, amma ke ban taɓa jin wani ya zo ya ce yana neman ki ba. Sosai Zuhura ta ɗauki shawarar Umma, don ita ma abin yana ba ta sha'awa ta ga ƙawayenta suna fita hira, ko kuma idan sun je Islamiyya ta ga sun yi ƙarya za su fitsari sai su je su yi ta waya da samari. Haka yana damunta, bata taɓa furta ba ne. Kenan Umma maganin farin jini ta bata. Ta daɗe tana tunani, daga ƙarshe dai suka yi sallar isha'i suna zaune Alhaji Muktar ya sallama. Umma na daga ɗaki ta amsa tare da ɗaga kanta sama tana leƙe ko ya shigo da wani abu a hannunsa. Babu komi a hannunsa. Gashi rabon da ta mallaki 1000 nata na kanta har ta manta, haka yasa take son ko ita bata samu ba ta ga Zuhura tana taimaka musu, don ita kanta ba wai tana da wadatar kayan ba ne. Washe gari da safe kunun koko mama ta dama da siga, ba su dai ji sosai ba amma ta zuzzuba wa su Umma ita da Zuhura a jog. Ta zuba wa Shahida nata, sannan ta zuba na Alhaji Muktar, ta aiki Zuhura da ke tsaye a tsakar gida ta kai masa. Da sallama Zuhura ta shiga ɗakin bayan Alhaji Muktar ya amsa, ta ce, Abba ina kwana? Mahaifinta ya amsa ya ce, lafiya lau Zuhura, kin sha kunun ne? Zuhura ta amsa da cewa, gashi can an kai ɗaki, wannan naka ne mama ta ce na kawo maka. Abba ya karɓa tare da sanya hannu a cikin aljihu, 500 ya ciro ya miƙa wa Zuhura ya ce ta siyo ƙosai na duka sai su sha da kunun. Zuhura ta karɓa ta wuce ɗakin Umma. Da shigarta Umma ta ce, lafiya Zuhura, na ga kin daɗe a gurin kai kunu? Lafiya lau Umma, aike na Abba ya siyo ƙosai. Umma ta ce, Zuhura, ina sake jaddada miki wulaƙanta ɗan adam ba naki ba ne, ki kiyaye. Zuhura ta amsa da cewa, insha Allahu Umma, zan kiyaye da izinin Ubangiji. Ɗaukan hijabin da ta yi ta fice kai tsaye ta nufi bakin ƙofar fita. Cikin natsuwa ta fara tafiya, kasancewa tsakaninsu da gurin siyar da ƙosan akwai 'yar tafiya. Har ta siyo ƙosan ta dawo babu wanda ya kula ta ko da kuwa da kallo ne, abin ya dame ta sosai, haka ta dawo gida cikin sanyin jiki.
Bayan ta kai wa Abba ƙosan ya ɗiba ya ba su nasu, ta kai wa Mama ta raba, sannan ta kai wa Umma nata. Da shigar Zuhura Umma ta fara tambayanta, "Babu wanda kika haɗu da shi, Zuhura?" Zuhura ta girgiza kai kamar za ta yi kuka. Umma ta lura da yanayinta, ita ma duk sai ta ji babu daɗi. Horn Dr. Zain ya yi a ƙofar haɗaɗɗen gate ɗin gidansa. Mai gadi ya buɗe gate ɗin. Zain ya kutsa hancin mota cikin gida. A gurin parking ya ajiye mota. Ya fito cikin takunsa mai ɗaukan hankali, cikin isa yake taku har ya iso bakin ƙofar ɗakinsa. Ya danna wasu lambobi ƙofar ta buɗe. Da shigarsa falon ya yi wa kansa mazauni a saman kujera kafin ya sauke ajiyar zuciya kamar wanda ya kuka. Tabbas akwai wasu abubuwa da suke barazana da rayuwarsa, wanda ya san a matsayinsa na likita zai iya haifar masa da ciwo mai mugun illa. Babban abin da ya fi damunsa ƙarfin sha'awar da yake da ita. Biya wa kansa buƙata da kansa yana damunsa, don haka zai nemi budurwar da zai fara soyayya da ita wacce za ta dace da tsarin rayuwarsa, ta bi umarninsa sosai, don baya jin zai yi aure a halin yanzu, bai shirya ba. Da wannan shawarar ya miƙe tsaye, hannayensa na kan Hajiya Babbarsa, idanunsa suna lumshewa suna buɗewa. Rigar saman kayansa ya fara cirewa, ya cire farar rigar ciki, ya subhanallah, wani faɗaɗɗen ƙirji ne ya bayyana game da saman mamansa mai masifar tada sha'awa. Gashin ƙirjinsa har wani kwanciya ya luf wanda ya tafi har mararsa, har dogon wandonsa ya cire ya kasance daga shi sai underwear. Lallausan hannunsa ya ɗaura saman cikinsa yana shafawa a hankali. Ya ɗago wayarsa da ya ciro a cikin aljihunsa. "Take away nake so please, pepper meat and fruit salad." Na ji Zain ya faɗi bayan ya ajiye wayar. Ba su da nisa da restaurant ɗin sai ga wani matashi nan yayi knocking aka buɗe masa. Matashin yana sanye da kayan aiki wanda aka rubuta sunan restaurant ɗin a jiki da sunansa. Doorbell ya danna, Zain ya fara saukowa a hankali cikin takun ƙasaita ya iso bakin ƙofar ya buɗe, ya karɓa, matashin ya wuce.